Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan ƙungiyar Kwankwasiyya daga jihar Kebbi ya bayyana goyon bayan saka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan matakin komawa jam'iyyar APC. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Honorable Usman Sahabi da Awa ya jaddada goyon bayan sa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tafiyar Kwankwasiyya. Cikin wata sanarwa mai cike da kwarin gwiwa da aminci, Honorable Usman Sahabi da Awa, tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokoki mai wakiltar gundumar Kalgo a jihar Kebbi, ya sake tabbatar da cikakken goyon baya ga jagoran tafiyar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Honorable Usman, wadda ya bayyana kansa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan takarar sauyi, ya ce shi da dubban mabiyan Kwankwasiyya a yankin Kalgo sun dage wajen ganin an ci gaba da tafiyar da kidar Kwankwasiyya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. "Ina mai tabbatar da sake jaddada cikakken goyon baya da biyayya tare da dubban mabiyan Kwankwasiyya a yankinmu ya kai jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in ji Honorable Usman. Dangane da jita-jitar da ke yawo kan yiwuwar shigowar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC, Honorable Usman ya bayyana matsayinsu da murya ɗaya. "Idan ka ɗaga ƙafa, mu ma mun ɗaga, ƙafarka kafar mu ce, muna tare da kai 100% bisa yardar Allah." Ya bayyana Kwankwaso a matsayin jagora wadda ya kasance haske ga zukatan al'umma, murya ga marasa murya, da fata ga marasa fata. Ya ce tafiyar Kwankwasiyya ba ta tsaya a kan siyasa kaɗai ba, illa kuwa tafiya ce ta gyara al'umma da ceto ƙasa daga halin da take ciki. "Ba za mu taɓa kaucewa daga wannan hanya ba, muna tare da kai kuma za mu ci gaba da kasancewa tare har zuwa samun nasara, insha Allah, in ji shi. Ya kuma yi addu'a Allah ya karawa Kwankwaso lafiya da nasara da ɗaukaka a tafiyarsa ta ceto Najeriya. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.